Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan kashi na biyu na madda ta 11 daga cikin maddodi 13 da muke magana a kansu. Wannan kashi na biyun shine madda sila tsawila, inda na ɗauki ta na yi bayani kuma daga bisani muka buga misalai. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga madda ta 12 kamar yadda za mu gani a rubuce. Madda ta 12 ita ce almaddul farqu. Summiya bidhalika, an kira ta maddul farqu ko ana ce mata maddul farqu ne li'annahu yufarraqu bainal istifhami wal khabari, saboda ita tana bambancewa ko kuma tana rarrabewa, ma'ana tana bambantawa ko tana rabawa rabewa tsakanin al-istifhami, ma'ana tambaya, wal khabari da labari. Wannan shi adalin da yasa aka ce mata maddul farqu. Wa huwa qalilul wuqu'i fil Qur'an al-azim. Ita wannan madda ta farko ana samunta kaɗan, ma'ana babu ta da yawa a cikin Alƙur'ani, a wurare ɗaiɗaiku ne kawai ake samunta. Fi arba'ati mawadi'in, gaba ɗaya ana samun misali na irin wannan madda a cikin Alƙur'ani wurare guda huɗu ne. Fi mawdu'aini min surati An'ami, akwai misali biyu na wannan madda a cikin suratul An'ami, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul adh-dhakarayn harrama amil unthayayn. Wannan adhaka adha, wannan ja din shine maddul farqu din. Kuma wannan misali ya maimaitu cikin suratu a An'ami so biyu, shi yasa aka ce ana samun ta so biyu a cikin suratul An'ami. Wa mawdi'in min surati Yunus, sannan kuma akwai wuri guda inda wani misali guda ya zo a cikin suratu Yunus, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul Allahu adina lakum. Wannan Allahu ɗinnan shine maddal farqu din. Wa mawdi'in min surati Namli, kuma akwai misali guda a cikin suratu Namli, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allahu khairun amma yushrikun. Wannan Allahu ɗinnan shine maddul farqu. Wa miqdaru maddihi sittu harakatin. Ita wannan madda ta farko ana yi mata ja shidda. A taƙaice abinda nake so a fahimta a nan shine ita maddal farko madda ce, ko kuma an ce mata maddal farko saboda tana rarrabewa ko kuma tana bambantawa tsakanin tambaya da labari, kuma ta maimaitu cikin Alƙur'ani mai girma a wurare 'yan kaɗan. Ana samun misali biyu a cikin suratul An'am, sannan ana samun misali guda a cikin suratul Yunus, sannan kuma ana samun misali guda a cikin suratul Namli. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.